Ina mafita game da tsaka mai wuya? Shi ne ta ji ainihin lacca wadda malam zai gabatar mana, ina mafita game da tsaka mai wuya. Yanzu kai tsaye kawai za mu ba malam ainihin abin magana, sai ya zama to ainihin mun tsaya mun saurari abin da malam za su faɗa mana insha Allah. Yawa, kamar ga masu salula aka ce wanda ya aje salula ya tabbatar da ya sata ainihin mota abiyar ta yadda ka zo an fara darasi kuma ana ta insha Allah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين، فشرح به الصدور وأنار به العقول، وفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A farko ina gabatar da sahihiyar godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccin kowa da komai, wanda ya kaddara haduwarmu a wannan babban gari wanda yake mai tarihi, musamman ga abin da ya shafi karantarwa ta addini. Kusan a yanzu ba alfahari ba, a cikin wannan ƙasa ta mu ta Nijar, abin da ya shafi ɓangaren addini, ƙasar Maraɗi idan bata zamanto ta farko, to ta zama ta biyu. Balma ni a iya zatona Maraɗi ita ce ta farko, tunda in an ce abin da ya shafi karantarwa ta addini, ana ganin kamar Damagaram tana iya zamantowa ta farko a Nijar, amma a yanzu a fi sabilillahi, a magana ta gaskiya, Maraɗi ta shiga gabanmu. Kuma wannan ni'ima ce ta Ubangiji subhanahu wata'ala, wanda ya zama wajibi a kan mu mu gode masa. Bayan haka, yan uwa, kamar yadda ɗan uwa Sheikh Muhammad ya ɗan gabatar da bayani takaitacce game da rayuwarmu, ina fatan kenan sanarwar da kuka ji ana gabatarwa a gidan rediyo cewa akwai wani bakon malami, ko kuma a ce bakon shehun malami mai suna Umar Malam Hussein daga Damagaram zai zo Maraɗi. To ai ya kamata kenan mu dan sahaha wannan sanarwa. A farko ni dai ba bako ba ne a Maraɗi, an gane ko? Kamar yadda wasu suke gani yan gari ne a Maraɗi, ni ma ɗan gari ne, illa kasancewar kawai ina zaune a Damagaram, an gane ko? Amma zuciyata da tunanina a Maraɗi yake. Kamar yadda wani mawaƙi yake cewa: fi shami ahli wa Bagdad al-hawa wa ana birrahmataini wa ahlul nili jirani, wa aina ma dhukira smullahi min baladi adattu arja'ahu min lubi awqani. To don haka kenan wannan mu ba baki ba ne a garin nan, yan gari ne. Sannan abu na biyu, an ce malami. To a taƙaice ne ni ba malam ba ne, amma mai burin Ya zama malami ne, kuma malamai waɗanda ake kiransu arrabbaniyun, malaman Allah. Fatan da muke, Ubangiji subhanahu wata'ala ya shigar da mu layinsu, ko da a ce aikinmu da ƙoƙarinmu bai kai nasu ba. To, dan uwa ya gabatar da cewa ita wannan lacca tana da taken ina mafita game da tsaka mai wuya. Kafin mu san menene tsaka mai wuya, mu san tarihin da muke ciki a yau dai muna ashirin da nawa? 29, ba watan bature ba tukun, watan musulunci. Muna 21 ga watan Rajab, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1437, kenan wanda ya dace ma 29 ga watan 4 shekara ta 2016. Kamar yadda muka yi bayani game da taken ita wannan lacca, ina mafita game da tsaka mai wuya. To a nan tambaya ne ke, shin mun san menene tsaka mai wuya? Faɗa muke so da yawa a cikin maganganunmu na Hausawa cewa na samu kaina a tsaka mai wuya. To mu san mecece tsaka mai wuya a hakika. Idan aka ce tsaka mai wuya, ita ce wannan rayuwa da muke ciki, rayuwa ta duniya. Saboda dai a can da babu, Ubangiji subhanahu wata'ala da hikimarsa ya samar da mu da ni'imarsa, ba don yana buƙatar mu taimaka masa, mu agaza masa akan wani abu wanda yake na gudanar da mulkinsa. Tsantsar ni'ima ta Ubangiji subhanahu wata'ala ita ce ta sa ya samar da jinsi na mutum da aljanna. Ba dan ibadar mai ibada za ta daɗa shi da wani abu, ba dan kafircin kafiri zai rage shi da wani abu. Ubangiji ta'ala mawadaci, kamar yadda yake faɗa: ya ibadi inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra dhalika fala yalumanna illa nafsa. To ita wannan rayuwa da muke ciki, muna cikin wannan rayuwa amma ba mu san menene gaba zai kasance, ba mu san ba abin da zai wakana a nan gaba, ma'ana abin da za mu kare wannan rayuwa da ita. Saboda ita wannan rayuwa kamar makauniyar rayuwa ce, kowa bai san ba yadda ƙarshen shi yake ciki. Fatan da muke yi shine Ubangiji subhanahu wata'ala ya mana dace game da samun kyakkyawan ƙarshe. To in aka ce tsaka mai wuya, ita ce rayuwa ta duniya. Me yasa rayuwa ta duniya ta zamanto tsaka mai wuya? Domin abin da yake cikinta a kunshe na fitintunu. Saboda ita rayuwa ta duniya ba yadda za a yi ta tabbata ga ɗan adam akan hali guda, ko ma wa kake, ba yadda za a yi ka tabbata akan hali guda. Dole sai ana samun canji lokaci zuwa lokaci. Kuma a ita wannan rayuwa ta duniya babu wani wanda zai bigi gaba ya ce ya samu nutsuwa 100 saman 100 kamar yadda ake buƙata. Saboda ita rayuwar duniya, kamar yadda Larabawa suke faɗa, yawmun laka wa yawmun alaik. Wata rana kai kake faɗa, wata rana kuma akan ka za a faɗa. Yau in kana cikin farin ciki da murna da walwala, to wata rana za ka samu kanka a cikin damuwa da bacin rai. Saboda haka duk wani jin daɗi na rayuwar duniya a gauraye da rashin jin daɗi, kamar yadda ƙoshin lafiya na rayuwar duniya yana gauraye da rashin lafiya, haka duk wani abu da muke so a wannan rayuwa ta duniya, to akwai abin ki a cikinsa. Haka wato ba yadda za a yi ɗan adam ya zamanto a kullum yana cikin farin ciki da murna, duk yadda za a yi sai ya samu damuwa wani lokaci. Don haka malamai suke faɗa, ita duniya idan ka kalli yanayinta za ka ga abubuwa da yawa waɗanda suke na ban al'ajabi. Za ka samu mutumin da wani lokaci misali yana cikin jin daɗi, to amma zuwa wani lokaci za ka same shi yana cikin wani yanayi wanda yake ya kai matsayin a tausaya masa.
Don haka malamai suke cewa ita duniya yanayinta da ɗabi'arta, in abhakat qalilan abkat kasira, in har ta sanya ka dariya, dariya in kaɗan, to ka tabbata kuka mai yawa na nan tafi. Wa in sarrat yawman asa'at dahara, in har ta faranta maka zuciya daidai da yini ɗaya, to za ta bakanta maka rai zamani mai tsawo. Wa in matta'at qalilan mana'at kathira, idan ta jiyar da kai daɗi, jin daɗi wanda yake ɗan kaɗan, to ka tabbata cewa za ta hana ka hani wanda yake mai yawa. Amma fa irin waɗannan yanayi suna kasancewa ga wanda ya allaka rayuwa ta duniya a zuciyarsa. An gane ko? Wanda ya kawo rayuwar duniya ya tseda ta a tsakanin idanunsa, yana ganin kwata-kwata in ne ba rayuwar duniya kawai ba wata rayuwa. To shine zai ke kasancewa a cikin irin wannan yanayi. Don haka wani malami yake cewa jubilat ala kadrin wa anta turiduha sabwan min al-aqdai wal aqdar wa mutakallifu al-ayyami didda tibaaha mutaqallibun fil ma'i jazwata nar. Yake cewa ita duniya an halicce ta ne akan gurbata, kai kuma saboda rashin tunani, abu wanda Allah ya halicce shi a gurɓace ka ringa neman cewa sai ka same shi a tace. Don haka suke cewa duk wanda yau da gobe yake famar kallafa ma rayuwarsa wato saɓanin ɗabi'ar yadda duniya take, to kamar ya nemi garushin wuta ne a cikin teku. Misali, mutumin da zai ɗauki kawai shi iya yanayinsa a rayuwar duniya so yake a kullum ya zamanto cikin farin ciki da murna da jin daɗi da walwala da wadata da komai abin da yake da buƙata, to tamkar mutumin da yake neman ya tsamo garoshi ne daga cikin teku. Kaga abu ne wanda ba zai yi ba. To don haka ita duniya ita da kanta take jan kunnen mu cewa mu kiyaye ta, mu kiyaye ta, ba ta da daɗi. Kamar yadda wani mawaƙi yake cewa hiya duniya ta ƙulu bi mil'i fiha hadari hadari min mabshi wa fatki fala yaghurrukum minni yabtisamu fa qawli mudhikun wal filu mubki. Yace duniya tana faɗa cike da bakinta, tana cewa ku kiyaye ni, ku kiyaye ni. Tace mulmushin da nake muku kada ya ruɗe ku, faɗa ta mai sanya dariya ce, amma aiki na mai sanya kuka ne. To don haka sai mu dawo mu san menene aƙidar mu, mu jama'a ta musulmi. Aƙidar mu, mun san da cewa ita duniya daman da Allah ya halicce ta gida ne wanda yake na fitina. Ba yadda za a yi ɗan adam ya rayu, dole a zagaye yake da fitintunu a cikin rayuwarsa ta duniya. Fitintunu kala zuwa waɗanda suke sun kala kala sun wuce a lissafa. Farko akwai babbar fitina, shine babban makiyinmu, makiyin babanmu na farko Annabi Adam alaihi salam. Wannan makiyi shine shaitani. Babu wata fitina wadda take addaba musamman da fitina ta shaitani, wanda duk cikin yanayin da muke a rayuwar mu shaitani yana nan so yake sai ya ga ya maida mu baya. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce yake cewa kusan da cewa shaitani na halarto ma dan adam a cikin dukkan yanayin da yake. Manzon Allah ya ce hatta da cin abinci da dan adam yake ci, shaitani sai ya yi ƙoƙarin yin tarayya da shi a cikin wannan. To ga fitina ta shaitani, sannan ga fitina ta zuciya. Wannan ita zuciya a kullum iya abin da take so game da mai ita, ta san yadda za ta yi ta yaudare shi. Kaga wannan ita ma babbar fitina ce. Sannan ga fitina ta abokan gaba, su ne kafirai. Kamar yadda a yanayin da muke ciki a yau duniya ta kafirci ta yi ca akan musulmi. Duk inda kake farautar ka ake irin yadda ake farautar zomo. In ka bayyana wata alama daga cikin alamomin na musulunci, to dan ta'adda ya kare a wajensu. Sannan kuma ga fitina ta munafikai, wanda kullun jira suke wata musiba ta zo ta mamaye musulmi ta gama da su. Sannan kuma ga fitina ta mu ta cikin gida, yadda yan uwanka ne musulmi za ka ringa haɗuwa da cutarwa da matsin lamba sun wuce a lissafa. Kuma ga wata babbar fitina ta abin da yake aljihunmu na dukiya, wanda dukiya babbar fitina ce.
Kuma ga fitina ta abin da muka allaka a cikin zukatanmu, muna son su, muna ƙaunar su, fitina ta mata da 'ya'ya. To don haka ɗan adam daman ya riga ya san shi a wannan rayuwa ta duniya a cikin fitintunu ne, kamar yadda Ubangiji ta'ala ya faɗa: a hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. To don haka Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, yake faɗa yake cewa: la yaqulanna ahadukum Allahumma inni a'udhu bika min al-fitna fa innahu laysa minkum ahadun illa wa huwa yashtamilu ala fitna, li'anna Allah ta'ala yaqulu innama amwalukum wa auladukum fitna fa ayyukum ista'adha falyasta'iz min mudillati al-fitan. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, yake cewa kada ɗayan ya ringa addu'a ya ringa cewa: ya Allah, ina neman tsari da kariya da kai game da fitina. Ya ce me yasa? Domin babu ne daga cikin ku face a zagaye yake da fitintunu ta ko'ina. Ya ce domin Ubangiji ta'ala ya faɗa: inna ma amwalukum wa auladukum fitina, kusan da cewa wato dukiyoyinku da 'ya'yanku fitina ne gare ku. Ya ce don haka duk wanda zai yi addu'a daga cikinku ya roƙi cewa Ubangiji ta'ala ya kare shi da fitina, iya abin da zai faɗa: Allahumma inni a'udhu bika min mudillatil fitan. Ya Allah, ina neman tsari da kariya da kai game da wato fitintunu waɗanda suke masu kautar da bawa gabarin tafarki wanda yake madaidaici. Kaga kenan wannan hadisi yake nuna mana ashe ta koyaya muke ciki akwai fitintunu tare da mu, sai dai mu nemi tsari da kariya na Ubangiji subhanahu wata'ala game da fitintunu waɗanda suke masu sanya bawa ya kauce ma tafarki wanda yake madaidaici. Don haka musulmi mai hankali shine yake iya fahimtar haka, wanda in ya tsaya ya kalli yanayin rayuwa ta al'umma a yau, zai ga cewa galibin jama'a suna kan wato tafarki wanda yake na hallaka, sai dai malamai masu ilimi. Su ma malaman kuma a hallake suke, sai waɗanda suke masu aiki da ilimi. Su ma masu aiki da ilimin suna kan hallaka, sai waɗanda suke masu tsarkake niyya masu yi don Allah. Su ma masu yi don Allah suna kan haɗari, domin ba su san ba da me za su cika. Su ma ba su san ba ƙarshen al'amarin yadda zai kasance. To don haka ita duniya, kamar yadda muka fahimce ta, mun fahimci cewa ashe ita duniya teku ne wanda yake mai zurfin gaske, wanda dubu da dubunnai wato sun hallaka a cikin wannan teku, wanda kasancewar wannan teku ba yanda za a yi bawa wato ya samu tsira game da wannan hallaka sai ya sassaka jirgi wanda yake na musamman, ko mu ce kwale-kwale, ko mu ce bato. Wannan bato kuma ka san menene za ka lafta a cikinsa, ma'ana menene za ka loda a cikinsa. Sannan wannan bato da ka sassaka, ka san cewa wasu falfilu ne waɗanda za su tuka shi har ka kai gabar da kake so ka sauka. A taƙaice shi wannan jirgi na ruwa wanda za mu sassaƙa domin ƙetare wannan teku daga wannan gaba zuwa wannan gaba, malamai suka ce ta ƙawallahi azza wa jalla, tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, ko a taƙaice mu ce tsara dokokin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wannan shine kwale-kwalen da za mu sai ƙetare wannan teku mu isa gabar da muke so mu je. Menene za mu loda a cikin wannan kwale-kwale? Su ne ayyuka na ƙwarai. Sannan menene falfilu waɗanda za su motsa wannan jirgi domin ya yi tafiya daga wannan gaba ya kai mu zuwa wannan gaba? Shine malamai suka ce wato dogaro ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Menene dogaro ga Ubangiji subhanahu wata'ala? Ka kama sababi, sannan ka yi ta addu'a, ka roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala akan cimma manufa. Don haka waɗanda suka fi mu sanin al'amarin duniya wato su ne sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana musu gargaɗi, yana nuna musu cewa su yi taka tsantsan, yana cewa: law ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalila wa la bakaytum kathira.
Manzon Allah ya ce wallahi da kun san abin da na yi sani. Manzon Allah ya ce da kun yi dariya ɗan kaɗan, da kun yi kuka mai yawa. A lokacin nan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kowa ya rufe fuskarsa yana gungunin kuka, kowa yana ta gungunin kuka. Manzon Allah ya ce da kun san abin da na yi sani, ya ce wallahi da kun yi dariya ɗan kaɗan, da kun yi kuka da yawa. Ba komai ne kai su haka illa kasancewar takawa da Allah ya kimsa a cikin zukatansu. Ubangiji subhanahu wata'ala mutane ne waɗanda ya zaɓa ya fifita su akan sauran jama'a. Don haka kai tsaye gargaɗi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake gabatar musu, zukatansu suke saduda. To don haka ɗan adam dai yana cikin fitintunu, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala kamar yadda abu ne sananne, duk abin da Allah ya halitta akwai hikima a ƙarƙashin wannan abin da ya halitta. Fitintunu da Allah ya halicce su waɗanda suke zagaye da mu akwai hikima ta Ubangiji subhanahu wata'ala, kamar yadda mun karanta aya ɗazu, wannan aya tana nuna mana hikima ta Ubangiji subhanahu wata'ala game da waɗannan fitintunu da ya halitta, shine a tantance tsakankanin jama'a, a ware tsakanin dandima da ɗan kabewa, a bambanta tsakanin zare da abawa, a rabe tsakanin farar tsakuwa da azurfa, a ware waɗanda suke muminai, waɗanda suke na hakika da waɗanda suke masu da'awar imani. Don haka ya ce wa laqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. A san su wane ne waɗanda suka yi imani, imani na gaskiya, kuma su wane ne wanda imanin su ya takaita akan harshe. Don haka can Ubangiji ta'ala na faɗa, ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib wa ma kana Allahu liyudli'akum ala al-ghayb walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha. Al-aya. To don haka ya kamata mu tsaya mu san ita wannan tsaka mai wuya da muke cikin rayuwar duniya, wanda ta ko'ina fitintunu sun zagaye mu, musamman a irin wannan lokaci. Mun faɗa taken muhadar ina mafita game da tsaka mai wuya. To ita wannan lacca tana da kusan gaba uku. Gaba ta farko, akwai wasu matakai wanda duk wanda ya yi riko da waɗannan matakai da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, duk wata guguwa da za ta zo ta fitina insha Allah za ta bar sa a gunsa, ba za ta rarrauta shi ba. Matakai ne guda bakwai waɗanda mumini ya dace ya ɗauka a farko kafin faruwar fitina. Gaba ta biyu, akwai matakai guda shida wanda ya kamata mumini ya tabbata akan wannan matsayi a lokacin da fitintunu suka riga suka faru. Sannan gaba ta uku, akwai wato matsayi guda biyu wanda ya dace a samu mumini bayan fitintunu sun gama taka rawarsu sun ci sun cinye. Ya kamata a ce mumini wato ya samu waɗannan abubuwa guda biyu. To don haka insha Allah mataki wanda yake na farko, wannan gaba ta farko kenan, matakan da ya kamata mumini ya ɗauka kafin faruwar fitintunu. Mataki na farko shine fakewa ga Ubangiji subhanahu wata'ala da nacewa a wajen roƙonsa, ma'ana mutum ya lazinci yin addu'a, wanda duk wani magani da ka sani to babu magani wanda yake mafi amfani da gaggawa ga bawa sama da addu'a. Mu kanmu faɗa muke a cikin maganganunmu na Hausawa, in abu ya yi ƙamari ne muke cewa sai addu'a, idan abu ya yi tsanani sai addu'a. To babu maganin da ya kai addu'a, domin ita addu'a takan magance duk abin da yake nihin sauka na bala'i kafin ya sauka. To babu wani ragar da za ka sa ka kare wannan bala'i kada ya sauka sama da addu'a. Sannan in musibar ta riga ta sauka, to babu abin da zai sauƙaƙa ta a zuciyar bawa ya dan samu kwanciyar hankali sama da addu'a. Don haka ita addu'a kafin bala'i ya sauka, ita wannan addu'a takan yi ƙoƙari tana famar kare wannan bala'i kada ya sauka, su yi ta gogeggeniya. Ita musibar tana famar sai ta sauka, addu'a ko tana cewa ba za ta sauka ba. Haka za su kasance har zuwa ranar kiyama. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hadisi ingantacce ke faɗa mana, la yaruddul qada'a illa du'a. Manzon Allah ya ce ba abin da ke mayar da abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya hukunta ya zartar game da bayinsa wato sama da addu'a. Ba abin da yake mayar da alƙadarin Ubangiji subhanahu wata'ala sai addu'a. Karkashin wannan hadisi, wato mai ƙarancin fahimta yakan dan samu iskali, yaya za a ce abin da Allah ya hukunta a ce kuma addu'a ta maida shi, ta hana shi ya sauka? Malamai suka ce a nan Allah ya riga ya kaddara wani bala'i zai samu bawa. Wannan bala'i da zai samu bawa kuma sai Allah ya kaddara addu'ar da in shi bawan yayi za ta kare wannan bala'i, ba zai sauka ba. Da shi bala'in da ita addu'ar gaba ɗayan su alƙadari ne na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To don haka ita addu'a wato ita ce abin da mataki na farko wanda za mu tsaya mu naci mu koma zuwa ga Ubangijinmu subhanahu wa ta'ala, mu roƙe shi game da ya kare mu game da duk wasu fitintunu. Alƙawari Allah ya mana cewa matuƙar za mu roƙe shi to yayi alƙawarin zai amsa mana. Kamar yadda Ubangiji ta'ala ke faɗa, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ubangijinku ya ce ku roƙe ni na karɓa muku. Sai ya ce lalle waɗanda suke yin girman kai, suke nuna isa game da roƙona, domin abin da yake nihi da ibada a nan shine addu'a. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati ay an du'a'i sayadkhuluna jahannama dakhirin. Ubangiji ta'ala ya ce da sannu za su shiga wutar jahannama a ranar kiyama halin suna kaskantattu. Kaga a nan alkawari ne Allah ya mana cewa matuƙar za mu roƙe shi zai karɓi addu'a, domin Ubangiji subhanahu wata'ala mai karamci ne. Me ake nihi da karamci? Kafin ka roƙa a baka, in so dubu za ka roƙa ba za a kosa da kai ba, kai in har ma baka roƙa ba ne za a yi fushi da kai. To don haka Ubangiji subhanahu wata'ala fushi yake idan bawa baya roƙonsa, kamar yadda hadisi ya inganta a cikin Sunan Tirmidhi da Sunan Ibn Majah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ke faɗa, man lam yas'alillaha yaghdab alaihi. Duk wanda baya roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala, Ubangiji ta'ala zai masa fushi. Dan haka kwata-kwata ma in ba dan addu'ar da muke ba, da babu wanda zai kai labari daga cikin mu. Ubangiji ta'ala ya faɗa, kul ma ya abu bikum rabbi laula du'a'u. Ce da su, ma ya abu bikum rabbi laula du'a'u. Ubangiji na bai kula da ku ba in ba dan roƙon da kuke masa ba. Inda ba dan addu'ar da muke ba, to da ba wanda zai kai labari. To don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisai ingantattu ya umarci mu cewa mu roki Ubangiji subhanahu wata'ala ya kare mu game da fitintunu kafin aukuwarsu, kamar yadda yana daga cikin hadisan hadisin da ke cikin Sahihu Muslim, riwaya ta Zaid ibn Sabit, Allah ya kara masa yadda, ke faɗa cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na faɗa, ta'awwazu billahi minal fitan, ku roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala ya muku kariya game da fitintunu. Sai ya ce ma zahara minha wa ma batan, fitintunun da suka bayyana suka fito fili da wannan suka koya ma ba mu san su ba. Dan haka matuƙar za ka roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala tsari game da fitintunu, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, Ubangiji subhanahu wata'ala zai baka tsaro da kariya. Kuma haka yana daga cikin addu'arsa shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana addu'ar Allah ya kare shi game da fitintunu, kamar yadda yake faɗa, Allahumma inni as'aluka fi'lal khairat wa tarkal munkarat wa hubbal masakin wa an taghfira li wa tarhamani. Sai ya ce wa idza aradta bi ibadika fitna faqbidna ilayka ghayra maftunin. Yake cewa ya Ubangiji na, ina roƙonka aikata ayyuka waɗanda suke na alkhairi, domin ba yadda za a yi a iya wayanka da dabararka ka aikata aiki na alkhairi sai idan Ubangiji subhanahu wata'ala ya maka dace. Sai ce wa tarkar munkarat, da barin ayyuka waɗanda suke na asha. Wa hubbal masaki, ina roƙonka ƙaunar wato talakawa. An gane ko? Ina roƙonka ƙaunar talakawa, saboda talakawa suna da kima, suna da daraja a idan wanda ya mai da rayuwar duniya ita ce gaya, shine baya ganin kimar talaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a hadisi ingantacce ta yake: ku je ku nemo su, ku nemo mun talakawan da miskinan, ni su nake so su kasance tare da ni. To a nan addu'a yake: ya Allah, ka azurta ni da ƙaunar talakawa. Sai ce: ya Ubangiji na, ka gafarta min, ka ji kaina. Sai ce: ya Ubangiji na, in har ka yi fitina game da bayinka, ya Allah, ka karɓi rayuwar mu halin ba ma daga cikin waɗanda ake fitina. Ya Allah, ka karɓi rayuwar mu. Kaga a nan addu'a manzon Allah yake cewa: ya Allah, in ka yi nufaci bayinka da wata fitina, ya Allah, ka karɓi rayuwar mu, kar mu zamanto a cikin waɗanda za a fitince su. To don haka wannan shine mataki na farko wanda za mu ɗauka game da neman kariya game da fitintunu, mu nace akan yin addu'a. Illa kasancewar ita addu'a, akwai addu'o'i waɗanda suke sun fi mahimmanci ga bawa ya tsaya ya roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala. Akwai addu'a kusan kala shida wanda ta fi kowace addu'a da bawa zai yi mahimmanci a rayuwarsa. A gurguje, addu'a ta farko wanda ya kamata mu nace a kanta shine su'alul lahi hidayati wat tawfiq, roƙon Allah subhanahu wata'ala shiriya daga mankatar shine akan ayyuka waɗanda suke na ƙwarai. Babu addu'ar da ta wuce ka roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala ya shirya da kai. Don haka Ubangiji ta'ala ya karantar da mu abin da muke maimaitawa a cikin sallolinmu na farilla da nafila a kowane tsawon yini da dare, roƙon Allah subhanahu wa ta'ala muke shirya: ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wannan aya tana tabbatar mana babu addu'ar da ta wuce roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala shirya. Don haka Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, yake faɗa addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi nacewa a rayuwarsa ita ce: Allahumma inni as'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. To don haka addu'ar da ta fi kowace muhimmanci a farko shine roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shiriya, ya tabbatar da dugadiganmu akan wannan tafarki na gaskiya, kuma ya mana dace game da ayyuka waɗanda suke na ƙwarai. Sannan addu'a ta biyu shine roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala game da samun gafara ta zunubai. A kullum mu yi ta addu'ar cewa Allah ya gafarta mana zunubanmu. Ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, sahabin da ya rawaito yake cewa duk mazaunin da muka zauna kafin mu tashi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mukan kilga wato roƙon Allah subhanahu wata'ala gafara da yake da tuba ga ubangijinsa sama da su 100 kafin a tashi daga mazaunin. Saboda duk wanda Allah ya gafarta masa zunubansa, to wannan kakarsa ta yanke saka, kamar yadda muke faɗa a Hausa, duk wani burin shi na rayuwar duniya da makomarsa lahira ya cin masa. Sannan addu'a ta uku shine roƙon Allah subhanahu wata'ala aljanna da samun kariya game da gidan wuta. Me yasa? Saboda aljanna ita ce ƙarshen burin mumin, kamar yadda Ubangiji ta'ala yake faɗa: faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ubangiji ta'ala ya ce duk wanda aka nisanta shi daga gidan wuta aka shigar da shi aljanna, tabbas ya rabauta. Kuma ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bawa ba zai taba cewa ya Allah, ina roƙonka aljanna, ya maimaita wannan addu'a su uku, face sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya cancanta masa shiga aljanna a gobe kiyama. Haka bawa ba zai roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala tsari da kariya game da gidan wuta, ya maimaita wannan addu'a su uku, face sai Ubangiji ta'ala ya masa alƙawarin samun tsari da kariya game da gidan wuta. Wannan ita ce addu'a ta uku wadda ta fi kowace addu'a muhimmanci.
Sannan addu'a ta huɗu shine roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wato rangwame na zunubai da samun lafiya, ma'ana zama lafiya a rayuwar nan tamu ta duniya da makomanmu lahira. Idan aka ce al'afiya shine assalama min kulli makruh, mutum ya kuɓuta game da duk wani abin ki abin kyama. Babu arziki arzikin da ya wuce lafiya. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga cikin addu'o'in da yake nacewa akan su yau da gobe shine roƙon Ubangiji subhanahu wata'ala lafiya. Dan haka a cikin wani hadisi ingantacce manzon Allah yake cewa ya ayyuhan nas la tatamannaw liqa al-adu, sai ce was'alullaha al-afiya. Yace ya ku jama'a, ya ce kada ku yi burin haɗuwa da abokan gaba, ku roƙi ubangijin subhanahu wata'ala ya azurta ku da zaman lafiya. Duk abin da za ka samu na duniya in dai babu zama lafiya, in aka ce rashin lafiya, akwai rashin lafiya ta gangan jiki, akwai rashin lafiya ta rashin kwanciyar hankali. To duk abin da za a baka, inda za a mallaka maka duniya gaba ɗayanta da abin da ke cikinta, wallahi matuƙar baka da lafiya, wannan abu ba za ka kalle shi da wani ido ba wanda yake na kima. Wanda ba shi da lafiya, inda za ka je ka tambaye shi, wani yanzu inda a ce kai kake da mallakar duniya da abin da yake cikinta, ka ba da a baka lafiya, za ka iya badawa? Wallahi zai ce maka in akwai linkin haka ma zan iya badawa. Kuma a nan mun gani yan uwanmu waɗanda suke na ba a rashin kwanciyar hankali da aka samu, mutane ga su da rana tsaka suka watse suka bar gari. Ka bar dukiyarka, ka bar komai da komai da mazauninka, ba komai ya kawo wannan illa rashin kwanciyar hankali. Kenan don haka yan uwa, a kullum mu roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu zaman lafiya, ya ba mu koshin lafiya, ya kuɓutar da mu game da duk wani abin ki abin kyama. Addu'a ta biyar shine roƙon Allah subhanahu wata'ala ya dawwamar da mu a cikin ni'imar da ya mana, kuma ya ba mu tsaro da kariya game da gushewar wannan ni'ima. Saboda in Allah ya maka ni'ima, to abin da ake fata wannan ni'ima ta dawwama. Duk wani abin da zai zamanto sababi game da gushewar wannan ni'ima, to ka roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala ya kare ka. Saboda ita ni'ima al'amari ne wanda yake daga wajen Ubangiji subhanahu wata'ala. Idan ka gode masa, wannan godiya ita ce sababi na dawwamar ni'ima, amma sai ka yi addu'a. Wannan addu'a ita ce dogaro ga Ubangiji subhanahu wata'ala akan ya dawwamar maka da wannan ni'ima. Addu'a ta shida daga cikin addu'o'in da suka fi kowace addu'a muhimmanci shine addu'a ta samun kyakkyawan ƙarshe. A kullum mu yi ta addu'a, Allah ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana, innamal umuru bil khawati. Manzon Allah ya ce al'amurra na bawa akan ana lura da abin da bawa ya cika a kan shi, abin da ka bar duniya a kan shi, to wannan shine ake lura da shi. To don haka mu yi ta addu'ar cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe. Mataki na biyu wanda za mu ɗauka domin neman kare kanmu game da waɗannan fitintunu na zamani shine mu riƙi babban makami, shine ilimi na addini. Wanda ilimi na addini babbar garkuwa ce wadda take kare bawa game da dukkan wata guguwa ta shubuha, wato da dukkan wata fitina wadda take ta shahawa. Me yasa? Saboda ilimi wato wata fitila ce wadda take haskaka ma bawa gabansa, wanda duk inda zai dora kafarsa ya san ina ne zai dora, saɓani ga wanda yake tafiya a cikin duhu. Kuma wannan ilimi na addini shine zai zame maka wata ka'ida, ko mu ce wani haske da Allah zai baka, duk abin da ya tunkaro maka ba abin da zai rikitar da kai. Za ka iya tantance tsakankanin aya da tsakuwa, ka rabe tsakankanin lalluma da ɗan kabewa. Da zaran al'amura sun gabato za ka iya gane gaskiya, ka gane abin da yake ba gaskiya ba. Wanda yake da ilimi shine yake iya gane haka. Wannan kuma alkawari ne na Allah, matuƙar za ka tsara dokokinsa, to Ubangiji ta'ala ya yi alkawarin zai sanya maka wani haske wanda za ka ringa bambanta tsakanin gaskiya da ƙarya. Ya ayyuhal ladina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum wallahu dhul fadli azim. Tsoron Allah subhanahu wa ta'ala ku bayan da za a yi ya tabbata dole sai da ilimi.
Domin in aka ce takawa, ka san menene Allah ya ce a yi, ka yi gwalgwadon ikonka, ka san menene Allah ya hana ka. Sanin haka baya tabbata dole sai da ilimi wanda yake na shari'a. To don haka zuciyar bawa zuciya ce matatta, ba abin da yake rayar da ita face ilimi na addini. Domin wanda bai sami ilimi na addini, to wannan yana cikin zuciyarsa tana cikin duhu. Amma duk wanda yake da ilimi na addini, Ubangiji subhanahu wata'ala wannan zuciya tashi zuciya ce wadda take rayayya. Za ka ga rayuwarsa ta bambanta da sauran jama'a, za ka ga yana cikin nutsuwa a cikin al'amarinsa, sawa'an yana cikin yanayi wanda yake na yalwa ko yana cikin yanayi wanda yake na tsanani. Don haka Ubangiji ta'ala yake faɗa, afa wa kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Ashahid, walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u min ibadina. Ubangiji ta'ala ya ce wannan wahayi da muke saukar maka mun maida shi ya zamanto wani haske ne na musamman wanda muke shiryar da wanda muke so daga cikin bayanmu. Don haka ilimi shi yake rayar da zuciya ta bawa, domin shi wannan ilimi abu ne wanda Allah ya tsara masa wurin da yake taskancewa shine zuciyar ɗan adam. Domin ilimi a zuciya yake, kamar yadda Ubangiji ta'ala na faɗa, wato bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Dan haka kenan duk wata fitintunu da muke ciki a yau na shubuha, to babu abin da zai mana maganin wannan fitina ta shubuha face ilimi na addini. Haka fitina wadda take ta shahawa ta rayuwa, ta ayyuka waɗanda suke na sako, babu abin da zai magance wannan fitina ta shahawa face ilimi na addini. Me yasa? Saboda mai ilimi shine yake ƙoƙarin yadda zai yi muraƙaba ta Ubangiji subhanahu wata'ala, ya kiyaye dokokinsa, domin ya san wane ne Ubangiji subhanahu wata'ala, kuma ya san menene Ubangiji ta'ala ya tanada ga duk wanda ya kangare masa. Don haka Ubangiji ta'ala na faɗa, inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Kadai daga cikin bayin Allah subhanahu wata'ala masu jin tsoronsa su ne malamai. Don haka wannan shine makami na farko wanda na biyu wanda za mu ɗauka, ko mu ce mataki na biyu wanda za mu ɗauka domin kare kanmu game da wato fitintunu. Illa kasancewar shi ilimi wanda yake na addini akwai wasu hanyoyi da ake bi domin samun shi. A gurguje, hanya ta farko, sai mutum ya kyautata niyya. Yana daga cikin ƙarƙashin kyautata niyya, abu na farko, in za ka nemi ilimi, ka nemi ilimi domin gusar ma kanka jahilci, ka bauta ma Ubangiji subhanahu wata'ala a ilmanci. Sannan ka yi ƙoƙarin domin ƙoƙarin kyautata ibada, domin ibada ba ta inganta dole sai da ilimi. Abu na uku daga ɓangaren abin da ya shafi niyya, ka nemi ilimi domin kiyaye wannan shari'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da ita. Abu na huɗu, ya zamanto domin ka ba da kariya game da wannan addini naka game da ɓannan mabannata. Abu na huɗu, ka nemi ilimi da nihin cewa domin ka isar da shi ga 'yan uwanka waɗanda ba su sani ba. Kenan wannan ita ce wasila ta farko akan neman ilimi, dole sai mutum ya kyautata niyya. Hanya ta biyu shine lazuntar malamai waɗanda suke al'ulama ar-rabbaniyun, malaman Allah, waɗanda suke ƙoƙarin karantar da jama'a, suna nuna ma jama'a hanyar da ta dace da wadda bata dace ba, wanda ba komai suke nema a wajen ku, abin da suke nema shine a gudu tare a tsira tare. Sannan hanya ta uku a wajen neman ilimi shine ya zamanto mutum ya riƙi, wato ya nemi ilimi daga cikin littattafai waɗanda suke na shari'a. Amma kasancewar neman ilimi na ka ɗauki littafi ka karanta, wannan ba abu ba ne ba na kowa da kowa, abu ne na wanda ya san inda aka sa gaba. Domin littafin da za ka karanta sai ka tsaya ka san wani littafi ne ya dace ka karanta, wani littafi ne wanda yake bai dace ka karanta. Domin wani littafin idan ka